Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya roƙi ƙasashen AES da su ba sojojin su dama su yi aiki da sojojin ƙasar Benin a bakin iyaka domin murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ya yi roƙo da wasu bayanai wanda suka ba duniya mamaki a wani zantawa da ya da manema labarai a ranar jiya Juma'a. Za mu shi ƙarin bayani akan wannan da ma wasu labarai namu na cikin gida da na ƙasashen ƙetare. Wani babban abu wanda ya ɗauki hankalin mutane a ƙasar Jamhuriyar Nijar shine yayin da 'yan ƙasar suke bayyana fushinsu akan yadda ake samar da takardu ga mutane wanda ba 'yan ƙasa ba cikin sauƙi, da kuma bayyana ma hukumomi kan cewa a gaugauta ɗaukan mataki akan wannan. Ga ƙarin bayani daga gwamnan jihar Diffa.
Irin wannan abu ya faru, kuka ga an ba mutum takardar cewa wannan takardar aihuwa ne ko takardar zama ɗan ƙasa inda ba ta cancanta ba, menene naku aiki a matsayinku na 'yan ƙasa? Ku fito ku ce ba ku yarda ba, ku tona asirin waɗanda suka yi wannan aikin. Shi ne aikin a matsayinku na 'yan ƙasa. In kuka fito kuka ce a'a, wannan mutumin mun san shi a ɗan Nijar ne, kuma gashi yau an ba shi takardar aihuwa, yaya aka yi haka? Waɗanda suka yi wannan aikin za a tuhume su ko za a bincike su, tunda ba su suke ikon kansu ba. Wa suka mallaka suka kawo kansu inda suke zaune? Ba wani ba ne ya sa hannu a takarda suka zo nan suka zauna. In an faɗi an ce gashi irin ɓannar da suka yi, dole a binciki lamarin. In an tarda suna da laifi, za a hukunta su, tunda ba wanda ya fi ƙarfin hukunci. Ko? To inda kuna yin hakan kuma aka yi binciken aka ga lalle an ba wani wanda ba ɗan ƙasa ba takarda ba a kan ƙa'ida ba, aka hukunta waɗanda suka yi wannan aikin, wanda zai zo ya canje shi yana raya sake wannan ɓannar. Shi in ya ga dama ya sake ɓannan mana, shi ya huce hukunci. A hukunta shi har mutum 100 su zamna ana hukunta su a kan ɓanna. Dole wata ran a wayi gari mutane su yi hankali su ce wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, in na yi shi zan ɓadda aiki na, zan ɓata ma kai na aiki. Ta haka nan ne ake ciwo kan cin hanci da rashawa, ko kuma ake kare su bayan Allah waɗanda ba ma cin hancin aka ba su ba, sun yi aikin su ne tsakani da Allah don sun yarda da mai gari, sun yarda da talakawa da suka zo suka kawo shaida. Ta haka ne su za a iya kare su. To in talaka bai taimaka ma, a wace ƙasa kuka ga gwamnati ta ci nasara ba tare da talakawa ba? Gwamnati ta gina hanya, ta gina likita, ta gina lakwal, in babu talakan da za su zo su zamna ko su yi amfani da wannan abu ko kuma su sarrafa abin, ina za a yi? Ko ina ba. Don haka in kuna tashi tsaye, ku ɗauki rigarku ta 'yan ƙasa, ku yi aikin da zai sa ƙasarku ta ci gaba, ku tashi ku yi. In ku ba haka ba, ku daina kwanci kuna ganin laifi a wurin wasu. Ku ba ku da laifi, kawai sai wasu. Wannan ba daidai ba ne ba. Kowa ya yi tsaye ya diba kanshi, ya ga menene nake iya yi, menene ban yi ba. To ta haka nan ne kawai za mu samu ci gaba.
Yau idan mutum ya zo bako a Nijar, yana shigowa da kwana ɗaya, biyu har ya zama ɗan gari, da kwana 3 ya samu takardar aihuwa, da kwana 4 ya zo ya carte d'identité, da kwana 5 ya samu nationalité. Ya samu nationalité. In ya yi sati yana da autorisation na corps d'armes, yana da NIF. In ya kwana 10 shi wani abu ne a cikin Nijar, har ya zama to komi ya yi ɗan ƙasa ma zama ɗan ƙasa. Muddin wannan abun ba a fasa shi ba, mu da sécurité za mu sha wuya. Me yasa? In mutum ya zo nan da nan ake mishi takarda. Me yasa ba a ɗaukan matakai bisa wannan? Idan mutum ba ɗan ƙasa ba ne, yadda muke gani a sauran ƙasashe ana yi, a yi mishi permis de séjour. Takardar aihuwar shi ma ya haifi ɗa, a mishi takardar aihuwar shi daban. In namu farare ne suna su a yi musu wata kala.
Abin nan in ba mu ɗauki matakai ba, ba mu ba, ɗiyanmu ko jikokinmu ko kamakunanmu, shi zai ba mu wahala. Yau akwai ƙasashe da yawa kuna gani, sai a ce wannan refugee ne, an kai an tara musu, a cikin su ne ake fure ake shiga ana kai mana hari. Me ya kawo wani événement na aéroport din Niamey? Duk ire-iren wayannan abubuwan ne. Kenan idan ba mu fasa shi ba, wallahi tallahi kullum muna cikin matsala, ko ba mu iya kontrolan ƙasar mu. A kaɗan in an tafi za ka gani yau mutumin da ba ɗan ƙasa ba ne an ɗauke shi ya tafi ya shiga soji. Soji kayan wasa ne? Za a sa shi soji, idan ya tafi yau in aka fita mission za a fita, shi yanzu zai fara ba da information, an fita wuri kaza, za mu tafi wuri kaza. Kenan mutanen nan kahin a tafi suna da labari. Kuma alhali sojin yana cikin ku, ku kuka ɗauke shi kuma kuma yana shi soji, ko koya mai bindiga ko kuma waya aka mai takarda. Bayan shi akwai wani abu guda da nake son gaya muku. Yau sai a ɗauki ɗan ƙasa soja, sai an tai an ba shi formation, ya iya bindiga, ya san komi, wajen tir ma ka ɗaga yatsanka zai cira mashi. Da ya zo ya yi wani ɗan gaffe kaɗan, kawai sai a ce an fudda ka a yada shi. Shi yake kawo mana problem. Dan saboda idan ka hudda shi, in bai zama ɓarawo ba, zai zama Boko Haram. In bai zama Boko Haram ba, zai zama formateur kinsu a can, zai ta yi a yi recruter shi ya zama formateur. Tunda kun koya mishi kuma ya sani, kuma ya san tactique ɗin. Kenan muna so idan soji ya yi problème, ya zama problème a gare ku, ba kwa iya renon shi. Don Allah da Annabi a fudda musamman camp, a fudda musamman camp wanda za a irin leteti da a kai su, wanda kawai su suna nan c'est des mercenaires. Ai ƙasashen Turai suna yi. Dan mu ba za mu yi des mercenaires, mu ma ba shi. Kenan wannan abin naku ku duba a yi mana gyaran fuska.
Tawagar CCR tana ci gaba da yawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar lungu da sako domin wayar ma da 'yan ƙasa kai akan wannan sabon tsari da gwamnati ta fito da shi na kan cewa 'yan ƙasa su zamanto ma wato wakilai na ƙasa da kuma bayar da gudunmawa wajen tsare ƙasa da wasu muhimman abubuwa. A ranar yau Asabar, tawagar ta yada zango a sansanin jami'an tsaro na Agali wanda yake jihar Dosso, inda suka yada zango da zummar jan hankali ga jami'an tsaro da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa wajen tabbatar da tsaro mai inganci a cikin ƙasar da ma kare ƙasa ga baki ɗaya, har ma da yin bayani na musamman akan wasu sababbin dokoki da ƙa'idoji. Wannan tawaga tana tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin shugaba na ƙungiyar ta CRR, wato ƙungiyar da take bayar da shawara ga ƙungiyar CNSP, ƙungiyar da take tafiyar da mulki a cikin ƙasa. Idan ba ku mance ba dai, gwamnatin CNSP ta ɗauki wani sabon mataki na kan 'yan ƙasa a wato a kan ko wato wani tsari na ko ta ɓaci na tsaron ƙasa wanda ƙasar za ta yi amfani da shi nan gaba. Tawagar ta ɗauki wannan muhimmin aiki da zummar cewa sai ta shiga lungu da saƙo na faɗin ƙasar gabaki ɗaya, ba don komai ba domin ta ci gaba da wayar da kan 'yan ƙasa, musamman ma mazauna karkara wanda labarai na cikin gida ko na kafar yaɗa labarai kai tsaye bai isar musu, inda suka bayyana haka a matsayin muhimmin aiki kuma suka ɗaura ɗamarar kan cewa sai sun wayar da kan 'yan ƙasa gabaki ɗaya sun fahimci wannan sabon tsari da gwamnatin CNSP ta fito da shi, da zummar 'yan ƙasa gabaki ɗaya su ba da gudunmawa wajen ganin cewa an kare ƙasa, ko kuma idan buƙata ta tashi za a iya amfani da matasan ƙasa wajen tsaron ƙasa, idan kuma ta kama a yi amfani da dukiya, wato koma dai ya kake a cikin ƙasa akwai irin gudunmawar da za ka bayar. Patrice Talon na hannun damar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi wasu jawabi wanda ya ba duniya mamaki a ranar jiya. A cikin jawaban nashi ya bayyana cewa yana kira ga jami'an tsaro na ƙasashen AES da akan su ci gaba da aiki da tawagar jami'an tsaro na ƙasar Benin wajen a ci gaba da aiki a iyakokin ƙasashen guda uku, musamman ma ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso, wajen ganin an daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda ya bayyana cewa har yanzu yana nan kan bakan shi kan cewa babu wasu sojoji na ƙasashen waje a cikin ƙasar shi. Ya bayyana hakan a matsayin martani ko kuma a matsayin wato musantawa na kalaman da shugaban ƙasa Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani ya yi a kwanakin da suka gabata. Ya bayyana cewa idan har yanzu hukumomi na Nijar da na AES idan suna tantama akan abin da ya faɗi, ya ce za a yi amfani da tawagar jami'an tsaron ƙasar Benin da kuma na ƙasashen AES akan su kewaye ƙasar Benin gabaki ɗaya su bincika su gani in za su samu jami'an tsaro na ƙasashen waje. Ya bayyana hakan a matsayin cewa yana da kyau ƙasashe makwabta su haɗa kai domin yaƙar abin da yake damun su gabaki ɗaya, har ma ya musanta kan cewa ƙasar shi bata biya wasu kuɗaɗe.
Domin kada a kai mata hari ba, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana a wata zantawa da yi da manema labarai ko gidan talabijin na ƙasar a makonnin da suka gabata. Ba sabon abu ba ne ba shugaban ya hoto ya karyata ko ya musanta wani abu wanda ake zargin ƙasar shi da shi, ko da kuwa akwai hujjoji, kawai dai zai fito ya kare ne da fatar baki. Idan ba mance ba dai, ƙasashen IAS sun janye akan tawaga da take kula da wannan iyakokin na ƙasashen guda uku, musamman ma a ɓangaren ƙasashe na Lake Chad, wanda ake gudanar da atisaye ko kuma sintiri na musamman na jami'an tsaro ga baki ɗaya na ƙasashen da suke da makota, wato da suke da iyaka da ƙasashen a wannan wuri. An bayyana haka a matsayin ɗaukan mataki da kuma nesanta kansu da kowace irin musgunawa da kuma nuna ƙin jinin abubuwan da ƙasashen makota suke yi. A halin yanzu al'amarin ya rikita ƙasar Benin, inda ya sanya shugaban ƙasar da kanshi ya hoto ya kira ga shugabanni na ƙasashen na IAS taimaka su ba jami'an tsaro na ƙasashen su dama akan a komo da aiki kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata. Ya bayyana hakan a matsayin ci gaba, idan kuma za a yi hakan za a samu mafita da wato da madakata na daƙile kowace irin barazana na kungiyoyi masu ɗauke da makamai masu aiki a wannan iyakokin. Ya bayyana cewa ƙasar shi a shirye take ta ba da kowane irin gudunmawa wajen ganin cewa an yi amfani da ita ko jami'an tsaron shi wajen ganin cewa an daƙile barazanar kungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan yankin. Kuma ya tabbatar da cewa shi kan shi a nashi ɓangaren zai ba da gudunmawa 100% kamar yadda ake buƙata wajen tabbatar da an daƙile kowace irin barazanar kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sai dai tuni masu nazari akan al'amarin da ya shafi ƙasa da ƙasa suka bayyana hakan a matsayin zancen banza, zancen da ba shi da asali bare tushe, ko kuma borin kumya da zimmar gina wata sabuwar hanyar yaudara.